Na yi mamaki ƙwarewa da basira da hikima da dogon tunani irin na Rabiu Kwankwaso da na ga ya kwashi jama'arsa gaba ɗaya ya tsalle ya faɗa cikin ADC, duk da ban san dalilinsa ba, amma ni na san akwai matsala, shi ma ya kamata ya san akwai matsala.
Me kake tunanin zai faru da su 'yan ADC ɗin nan, su Atiku Abubakar da Kwankwaso da Peter Obi da mutanensa da suka shiga, kuma ga abin da INEC ta yi?
To ai ni kamar yadda na faɗa, akwai abin da za ka yi don Allah, akwai abin da za ka yi don dole. Ba su da wani zaɓi tun dai ba za su tsaya wani mutum guda ɗaya kana ya kashe su ya hana su rayuwa don shi yana da gwamnati a hannu ba. Saboda haka ba fushi za su yi ba, ba haƙura za su yi ba, kuma lokaci na Allah ne, ba wani abin da za su yi illa Allah ma ya taimake su, mun taimake su da muka yi musu mafita, sai su zo mu taru, kuma nasara ta Allah ce, ba girman jama'iyya ko daɗewar jama'iyya ita ce nasara ba. Sunana Muhammad Rabiu Sabo Bakin Zuwo, kuma wakili ko kuma deputy national chairman na Northwest na jam'iyyar NDC sabuwa da aka haife ta kwanan nan.
Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta cire sunan ADC ɓangaren David Mark daga cikin rajistar ta saboda umarnin kotu da ta ce ta bi. Ya kuka ji da wannan?
A to ni ai ban yi mamaki ba Zahraddin, don haka ma na gaya wa amini na ɗazun nan na yi hira da wayansu gidajen rediyo irin naku cewa na yi mamaki ƙwarewa da basira da hikima da dogon tunani irin na Rabiu Kwankwaso da na ga ya kwashi jama'arsa gaba ɗaya ya tsalle ya faɗa cikin ADC, duk da ban san dalilinsa ba, amma ni na san akwai matsala, shi ma ya kamata ya san akwai matsala. Don me kafin ka shiga ya kamata kai bincike ka san abin da za ka shiga ciki, don ba kai kaɗai za ka shiga ba, ko da kai kaɗai ne ya kamata ka tabbatar da abin da yake cikin ramin kafin ka faɗo, balle kai da mutanen ka suka yarda da kai, suke girmama ka, suka baka amanar kansu, muka kai ma ka karɓi amanar su, kuma ka zo kai tsalle ka je ka faɗa wani ramin da ba zai mai maka alheri ba. Wanda da Allah ya sa na san Rabiu Kwankwaso zai haka, da na ba shi shawarar kada ya yi dalili, dan mun hango wani haɗari sama da shekara 2 kenan, irin abin da zai samu ita ADC da Labour Party da duk sauran jama'in da aka san suna da kyalli wanda jama'a za su yi sha'awar su. Dole ne a yi amfani kamar yadda ake amfani da kuɗi da ƙarfin mulki a ja gwamnoni da sanatoci da 'yan House of Reps shiga jama'iyyar APC dole, to jama'iyyar da kuma ya zama ta adawa ce, dole gwamnati za su yi amfani da damar su don a kawo 'yansu abubuwan da za a kawo mata cikas don a hana su takara. Duk hikimar bata wace wannan ba. Saboda haka da ɗan siyasa mai wayo, mai tunani, mai hankali, wanda yake sanin abin da yake ciki, ba ma shi da jama'arsa ba, shi kansa ma bai kamata ya shiga ba. Saboda haka ni wallahi ban yi mamaki ba. Abin da ne mamaki ma shigar shi dan uwana Rabiu Musa Kwankwaso cikin wannan dogon rami tare da jama'arsa.
To kai baka shiga haɗaka ba ta ADC tun da farko, kuma kana gaba-gaba wurin ƙalubalantar Tinubu, ka ce sabuwar jam'iyyar ta ku NDC ita ce sunan na sabuwar jam'iyyar?
Ita ce sunanta da aka haife ta kwanan nan, wanda kai kanka matsayinka na matashi kuma mai son ci gaba kuma ɗan Najeriya kuma ɗan Najeriya ma ta Arewa da aka zalunce mu, baka da jama'iyya da kai kanka ma da ta wannan jama'iyya baka da wanda ta kai kamata balle ma ta fita. Saboda haka duk wani ɗan Arewa kuma duk wani ɗan Najeriya, duk wani kuma mai son ci gaba, duk wanda baya son zalunci, duk kuma wanda yake neman ya ceci jama'arsa, to baka da jama'iyyar da ta dace wanda zaka shiga, wanda aka haife ta, wanda ba ta da zunubi da ta wuce ta NDC.
To ita wannan NDC ɗin nan, a NDC ɗin nan kuna maraba da wannan cire sunan ADC ɗin nan, murna kuke ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ko dai ya kuke ciki?
A'a, ba ma murna, amma muna jin daɗi. Dalili da yasa na ce maka muna jin daɗi, ai duk ɗan adam da zai samu ƙaruwa, ai ba zai ce baya son ƙaruwa ba. Kuma ba wanda zai ce yana son asara a duniyarsa, a duniya, a rayuwarsa, kowane ne riba yake nema.
Ma'ana kuna jin daɗi cewa da INEC ta cire ADC don ta zo don su dawo wurinku?
A'a, wannan muna maraba da su, saboda haka ba wani abu ne ai sabo ba, kuma ba yanzu aka fara ba, kuma ba yanzu za a daina ba. Saboda haka ba ita wannan ADC ba, a'a, ai mu kowace jam'iyyar ma da ta ga akwai cuta ko damuwa ko rashin jin daɗi, wallahi muna maraba da ita, musamman kamar yadda nake faɗa maka, yara matasa masu kukan ba su da jama'iyya, ko kuma duk waɗannan jama'iyyu in ka ce wannan su ce ta barayi ne, wannan ta mucuta ce, wannan ta tsofaffi ce, wannan ta waye. To mu musamman mun fi sha'awar masu yara masu neman jama'iyya wankakkiya, tsarkakekkiya, mara zunubi. To ga ta nan ta zo, wanda ba ma wai jama'iyyar APC ba, mu kowa ma har kai ma muna gayyata ka ciki NDC.
Saboda ita ce wanda za ku zo ku haɗa zo a gyara ta, in dai ku samari ba ƙarya kuke ba. To gashi ba kuma yi ɗin ba, to ku zo mun yi muku, ku zo mu taimake ku, ku da ba ɓarayin ba, ku shiga ciki ku gwada basirar ku da hikimar ku da baiwa da Allah ya baku. Saboda haka wannan jama'iyya mu tamu bata rufe ƙofa ba, ba ta azalumai bace kamar yadda kake faɗa. Kuma a hirar nan da muke da kai, mun taɓa yin hira da kai kwanaki, na ce maka ni ba zan shiga NDC ba, ni ba ɗan NDC ba ne, ni ba ɗan APC ba ne, na ce ba ni da jama'iyya. Amma mun san abin da muke a bayan ƙasa shine fitowar wannan jam'iyyar. Kamar yadda yake gaya duniya, in lokaci yayi da zan ce ga jama'iyyar da zan yi, to zan gaya duniya, in sun ga tana da kyau su shiga, kuma mai kyau din ce, dan ba za mu kawo mara kyau ba.
A ƙarshe, me kake tunanin zai faru da su 'yan ADC ɗinnan, su Atiku Abubakar da Kwankwaso da Peter Obi da mutanensa da suka shiga, kuma ga abin da INEC ta yi?
To ai ni kamar yadda na faɗa, akwai abin da za ka yi dan Allah, akwai abin da za ka yi dan dole. Ba su da wani zaɓi, tun dai ba za su tsaya wani mutum guda ɗaya kana ya kashe su ya hana su rayuwa don shi yana da gwamnati a hannu ba. Saboda haka ba fushi za su yi ba, ba haƙura za su yi ba, kuma lokaci na Allah ne, ba wani abin da za su yi illa Allah ma ya taimake su, mun taimake su da muka yi musu mafita, sai su zo mu taru, kuma nasara ta Allah ce, ba girman jama'iyya ko daɗewar jama'iyya ita ce nasara ba. Saboda haka nasara ta Allah take, daga Allah take, da haka muka dogara da gudunmuwar ku, irin ku irin ku ku matasa, musamman mata, 'yan mata, 'yan mata, muna kiran ku, muna son ku, muna girmama ku, don ku zo mu haɗa wannan gudun tare a tsira tare mu ci wannan bal ɗin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.